Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A wannan safiya mai tarin albarka, a wannan rana ta Litinin mai tarin albarka, wacce a ita Allah maɗaukin sarki yake wa al'ummar Annabi alaihi salamu gafara gaba ɗaya. Alhamis da Litinin Allah yana wa wannan al'ummar gaba ɗaya gafara banda mutum biyu. Mutum biyun nan su ne wanda suke gaba da juna ba sa magana. Hadisi ya zo, Annabi alaihi salam yana cewa idan Litinin ta zo aka yi gafarar, sai a ce wanda ba sa magana ɗan uwansa, da'ahuma hatta yasdaliha, da'ahuma hatta yasdaliha, da'ahuma hatta yasdaliha. A bar wayannan biyun a manta da su sai sun sasanta, a manta da su sai sun sasanta, a manta da su sai sun sasanta. To da Litinin da Alhamis haka Allah yake yi, kuma wannan ranakun Allah yake ɗaukan ayyukan bayi, ake karɓar su. Saboda haka mun yi muwafaka a wannan rana mai tarin albarka muka samu wannan haɗuwa, kuma za mu yi magana akan abin da ya fi komai muhimmanci, shine a taƙawa, tsoron Allah. Tsoron Allah, maganar da zan a kansa ko a kanta na kasa ta kashi uku. Kashi na farko, muhimmancin da taƙawa take da shi. Kashi na biyu, sufofin da Allah ya faɗa idan an suffantu da su to Allah ya yarda mutum yana da taƙawa. Kashi na uku, me mutum zai yi ya samu taƙawa. Wannan su ne abu guda uku da za mu yi magana da taimakon Allah Maɗaukakin sarki. To ita taƙawa muhimmancinta na farko, Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa walaqad wasaina allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Mun yi wasiya ga al'umman da suka gabace ku wanda aka ba su littattafai, wato al'ummar annabawa alaihimu salatu wassalam wanda suka wuce. Allah ya ce mun yi musu wasiya, da ku kuma wannan al'umma ta ƙarshe, wasiyar da Allah ya yi ita ce ani taqullah, ku ji tsoron Allah. Ita wasiya, idan aka ce abu sunansa wasiya, abin da ake nufi wani babba mai sani wanda saninsa ya haura naka, wanda yake ƙauna alheri gare ka, wanda yake gudun sharri gare ka, wato sai ya tattara wani abu da ya fi komai muhimmanci sai ya maka magana a kansa. Wannan shi yake kira wasiya. To so da haka Ubangiji subhanahu ta'ala ce wasiya yayi wa al'umma ta farko da ta ƙarshe akan aji tsoron Allah. To sai masana suka ce da akwai abin da ya fi taƙawa to da shi Allah zai wasiya a kansa. Tunda ya zama a kanta Ubangiji ya wasiya, to babu abin da ya fi ta alheri gurin ɗan adam. Haka Annabi alaihi salatu wassalam akwai wata rana da ya wata doguwar huɗuba tun daga sallar asuba. Annabi alaihi salamu da ya idar ya hau minbari ya fara huɗuba, bai tsaya ba sai da za a yi sallar azhar. Da aka yi azhar sai suka ga Annabi alaihi salam ya sake koma minbari ya ci gaba da huɗuba, bai tsaya ba sai da za a yi sallar la'asar. Sannan da aka yi la'asar sai suka ga Annabi alaihi salam ya sake koma minbari, bai tsaya ba sai da za a yi magariba. Da aka yi magariba sai sake koma minbari, bai tsaya ba sai da za a yi isha. To da suka ga haka sai sabai suka ce ya Rasulallahi, ka annaha mau'izatu muwaddi'in fa ausina. Wannan wa'azin da kai mana, kai ka ce wa'azi ne na mai bankwana, ko lokacinka ne ya zo ƙarshe kake so ka tattara mana komai ka gaya mana. Don haka muna roƙonka kai mana wasiya wacce za mu yi wukar gindi da ita bayan ka wuce ta amfane mu. To Annabi alaihi salatu wassalam abin da ya fara faɗa sai ce usikum bi taqwallahi.
Azza wa jalla wa sam'i wa da'a wa in ta'ammara alaikum abdun. Abinda nake muku wasiya shine ku ji tsoron Allah mai girma da buwaye. Bayan an ji tsoron Allah mai girma da buwaye, sannan ya ce sai kuma jin umarnin shugabanni da kuma yin biyayya ga abin da shugabanni suka dora ku akai. Ko da bawa ne shugabance ku, kakkwara yana shi inda aka ce shine shugaba. To a nan gurin Annabi alaihi salam da aka nemi wasiya, shi ma takawa ice, tsoron Allah. Saboda haka idan muka tsaya iya nan kawai mun tabbatar tsoron Allah to ba shi da wato kwatankwaci a gurin al'ummar musulmi. Sannan daga cikin muhimmancin tsoron Allah shine in kana son ka sami dangantaka tsakanin mutum da Allah, to da tsoron Allah ake samu. Ma'aunin da ake samun wane ya fi wane, to ba da ƙira jiki ba ce, ba da tarin dukiya ba, ba da iya magana ba, ba da azanci ba, a da tsoron Allah ne. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala cewa inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi karamci yafi girma a gurin a cikin ku a gurin Allah shine wanda yafi ku tsoron Allah. Idan aka ɗauki mutum aka sa shi a sikeli aka yi masa gida 10, in aka yi masa jadawali 10, kowane jadawali aka ba shi maki 10, idan aka haɗa jimilla zai zama maki 100. Wani gidan a sa lafiya, wani gidan a sa kwanciyar hankali, wani gidan a sa yalwatar arziki, wani gidan a sa samun nasara. To idan ka saka kowane ka ce maki 10, idan a can wani a wajen arziki ya samu 10, watakila a wajen lafiya 2 zai samu. Idan wani a gurin lafiya ya samu 10, watakila a wajen arziki 2 zai samu. To za ka ga a can wani ya fi wani, wani ya fi ne. In aka haɗa jimilla za su zama sun zama kankan daidai wa daida. To a inda wani yake fin wani a guri ɗaya ne tak, inda ya fi shi tsoron Allah. To idan wani ya fi wani tsoron Allah shi kenan. Ko da mahaukaci ko tuburan wanda yake yawo tsirara yake cin najasa, mai hankali ba fin sa'i ba. Idan aka auna a ma'auni na duniya, za ka ga akwai abu guda biyu da mahaukaci ke da shi wanda masu hankali ba su da shi. Shi mahaukaci yana da 10 bisa 10, a nan ma yana da 10 bisa 10, wanda duk mai hankali ba shi da waɗannan. To idan a wani gurin wajen lafiya an fi shi, to shi a nan gurin sai ga ya fi mai hankali. Kuma sannan ƙarfin jiki ma za ka tarar mahaukaci yakan fi lafiyayye, wato mai cikakken hankali, ƙarfin jiki. Saboda haka shi mahaukaci yana da siffa guda biyu wadda masu hankali ba su da ita. Siffa ta ɗaya ita ce, idan mahaukaci ya zo guri, duk abin da zai faɗa na bakar magana, ya zage-zage, a share a share, ba mai mayan masa da martani, kowa shiru zai. To wannan matsayin kuma duk wani shugaba a duniya irin wannan matsayin yake so ya samu. Idan ya magana a ƙasarsa a waye gari ba wanda zai mai masa da martani. To shugaban ƙasa ma baya samun martabar da mahaukaci ke da ita a wannan ɓangaren. Shugaba watakila yana da 1 bisa 10, mahaukaci ko yana da 10 bisa 10. Sannan kuma abu na biyu, duk wani mai mulki yana so a ce yana da immunity, wato yana da kariya. Duk abin da ya yi ba za a ɗauke shi a kai shi gaban shari'a ba. To mahaukaci ko me zai yi ba wanda zai kai shi gaban alkali a tsaye da shi a tuhume shi. Saboda haka nan ma yana da 10 bisa 10, masu hankali ba su da ko ɗaya a irin wannan gurin. To saboda haka in aka yi jimilla a cikin maki 100 ɗin nan, mahaukaci zai samu 100, mai hankali ma zai samu 100. To inda mutum yake fin mutum guri ɗaya ne tak, inda ya kafi shi tsoron Allah ko inda ya fi ka tsoron Allah, to a nan ne daraja take zama wani abu. Sannan idan mutum yana so ya ga me ake yi Allah ya karɓi aikin ɗan adam, to taƙawa ce. Idan babu tsoron Allah, duk abin da mutum zai na aiki Allah ba zai karɓi wannan aikin nasa ba. Allah maɗaukin sarki ya gaya mana kissar ‘ya'yan Annabi Adamu alaihi salam, Ƙabilu da Habil. Ɗaya akwai tsoron Allah, ɗaya kuma babu. Shi wani mai tsoron Allah ya gabatar da nasa, Allah ce fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. An karɓi na ɗaya, ba a karɓi na ɗaya ba. To shi wanda ba a karɓa ba sai ya fusata, ya fara faɗan maganganu yana cewa zai kisan kai. To sai Ubangiji ya bada amsa cewa innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Daga masu tsoron Allah ne Ubangiji yake karɓar aiki kaɗai. Idan babu tsoron Allah, duk abin da mutum zai yi ya tashi haba'an mansura, Allah ba karɓarsa zai ba. Wannan shi mana cikin muhimmancin takawa. Sannan duk ginin da aka ɗora shi ba a kan tsoron Allah ba, Wannan ginin a bakin gaba yake ta wutar jahannama. Shi yasa Allah yake gaya mana, afaman usisa bunyanuhu ala taqwa minallahi khairun amman usisa bunyanuhu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannam. Ginin da aka ɗora shi akan tsoron Allah da neman yardar Allah shine yafi alheri, ko wanda aka gina shi akan gaɓar jahannama wacce take yankewa tana fadawa, kuma za ta yanke da mai ta fada da shi cikin jahannama. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana duk inda waɗansu mutane ko mutum biyu ko sun haura haka suka haɗu suka yi wata mu'amala, suka so juna, suka yi aminci, in ba a kan tsoron Allah ba ne, to gobe alkiyama sai ya zama tashin hankali da nadama, sai kowanne ya tsine wa ɗan uwansa, ya yi fatan bai taɓa haɗuwa da wannan ba ma. Shi yasa Allah maɗaukin sarki yake cewa da mu, al-akhillau yawma izin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqina. Masoya in kiyama ta tashi, aminai za zama abokan gaba, kowanne yana tsine wa ɗan uwansa, ana walle walle. Allah ya ce in kaga haka bata faru ba, to akan tsoron Allah suka kulla wannan soyayyar tasu. Ko miji da mata, ko aboki da aboki, ko ƙawa da ƙawa, ko abokin hulɗa da abokin hulɗa, muddar babu tsoron Allah, idan kiyama ta tashi sai kowanne ya tsine wa ɗan uwansa, ya yi fatan ina bai taɓa haɗuwa da shi ba, bai taɓa maganinsa ba, balle ya cuce shi ya samu kansa a wannan. Wannan yana nuna mana muhimmancin da tsoron Allah yake da shi. Sannan tsoron Allah shine abin da yake ba mutum kariya daga shiga wutar jahannama. Idan babu tsoron Allah, jahannama daman a buɗe take kurin gata nan gadan-gadan mutum zai fada. Yasa Allah yake cewa fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa allazi kazzaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa. Ubangiji yana cewa ina jan hankalinku, ina muku gargaɗi akan wata wuta mai tsananin zafi wacce take zabalbala. Ita wannan wutar ba mai shigarta sai mutsiyaci, wanda ya ƙaryata da abin da manzanni suka zo da shi alaihi salatu wassalam, ya kuma miƙe kafa ya zama sakandami, ya kau da kansa, ba ruwansa da wannan. Sai ce wasa ya jannabu hal atika, amma mai tsoron Allah zai nisance ta, shi Allah ba zai haɗa shi da wannan musifa ta ita wannan wuta ta jahannama ba. Saboda haka tana magani. Sannan ita wannan takawa ita ce take zama magani na kunci. Da inda ɗan adam ya samu kansa a cikin kunci na wa'yansu wahalhalu, to idan akwai takawa tare da shi, Ubangiji maɗaukakin sarki zai fidda shi cikin gaggawa. Ubangiji maɗaukakin sarki yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita a cikin irin abubuwan da wato yake da su na kunci na rayuwa. Ubangiji zai fidda shi daga cikin wannan, zai kuma arzuta shi ta inda baya zato kuma baya tsammani. Dangane abin da ya shafi muhimmanci na ita attakawa, tsoron Allah. To sai gaba ta biyu shine yanda Qur'ani ya faɗi me tsoron Allah. Amma kafin na zo ga wannan, sabon Annabi alaihi salamu sun yi tambaya, kamar sai na Umar radiyallahu anhu ya tambayi Sayyidina Ubayy dan Ka'ab radiyallahu anhu, ya ce da shi mattaqawa, me tsoron Allah? Ya ji Ubangiji na cewa taqwa ce, me tsoron Allah? Sai ya ce da shi taqawa shine tafiya cikin ƙaya, kafarka ba takalmi. Ka auna wannan ka gani, shine takawa kawai. Ka tafi cikin ƙaya inda take duk ta zube ta kakkarye, amma kafarka ba takalmi, to kai tafiya a wannan gurin shi zaka auna, shine takawa. A wannan zamanin kuma sai a ce wato kai tafiya a guraren da aka dasa bam, duk an bumbune shi baka sani ba, amma kai tafiya, wannan shine takawa. Amma me ake nufi da wannan? Wato magana ce ya faɗe ta a rufe ta azanci. Idan kafa ka ba takalmi, guri an zubar da kaya, ba yanda za a ka tafi kai tsaye. Haka ne? Ba za ka tafi kai tsaye ba, sai ka yi me? Sai ka yi taka tsantsan, sai ka duba ina za ka ɗosa na kafarka, ina za ka sa, da haka har ka samu ka fita. To don haka rayuwa haka take gaba ɗaya. Idanka Abin da za ka duba da abin da za ka gani, sai ka yi taka tsantsan, ka ga ina Allah ya yadda, ina ne bai yadda ba. Harshenka idan za ka furta magana, sai ka yi taka tsantsan, sai ka ciza, sai ka busa, ka tabbatar wannan kalmar da za ka faɗa ba za ta jawo maka fushin Allah ba, sannan ka faɗe ta. Idan za ka taka ka je wani guri, sai ka lura da inda za ka taka ka je, Allah ya yarda da zuwa wannan gurin ko bai yarda da shi ba. Idan za ka ɗauki wani abu ka saka a bakinka da sunan ka ci, sai ka yi nazari, ka duba cewa Allah ya yarda da wannan abincin da ci ko bai yarda ba. Idan za ka ɗinka tufafi ka sa, sai ka duba yankin cewa wannan yankin Allah ya yarda in ɗinki in sa. Sannan ɗinkin da za ka yi ka saka a jikinka, shi ma sai ka duba kaga Allah maɗaukakin sarki ya yarda in wannan ɗinkin na saka a jikina, sannan in saka. Idan zan yi mu'amala da mutane, sai ka duba kaga cewa wannan mu'amalar da za ka yi, Allah maɗaukakin sarki ya yarda da ita ko bai yarda da ita ba. Duk wata gaba a cikin gangar jikinka, idan kana so za ka yi amfani da ita, sai ka auna ta a ma'aunin shari'a, ka ga cewa Ubangiji ya yarda kai ko bai yarda ba. In ya yarda ka, in bai yarda ba za ka yi ba. Idan za ka mallaki dukiya, sai ka duba hanyoyin da za ka mallaki dukiyar, Allah ya yarda ka mallaki dukiya ta wannan hanyar ko bai yarda ba. In ya yarda, sannan ka yi. Idan za ka ɗau kuɗinka ka bayar ko ka kashe, sai ka duba Allah ya yarda da wannan hanyar ko bai yarda da ita ba. Tune ma'anar tafiya cikin ƙaya kafa ka ba takalmi. Bayan da za a yi kai gaba gadi, muddar ka san Allah zai zo ya tsaye da kai gobe alkiyama, zai tambaye ka numfashinka tun daga ran da mutum ya balaga har ran da ya mutu. Sai Allah ya tambaye mutum fitan numfashi, sai wa Allah bayani yanda ya karar da numfashinsa. Sannan sai an tambaye mutum ƙuruciyarsa, ya aka yi karar da ƙuruciyarsa har zuwa tsofansa ko har zuwa mutuwarsa, sai mutum yi wa Allah bayani wato kai tsaye. Sannan sai Allah ya tambaye mutum dukiya, sai yi wa Allah bayani ta inda ya samu kuɗi gaba ɗaya, sai wa Allah bayani ta inda ya kashe dukiyarsa gaba ɗaya. Sannan kuma ilimin da ya sani, sai Allah ya tambaye shi, sai ya masa bayanin yadda ya amfani da ilimin. Idan an ce ilimi a nan, ba ana nufin ilimin rubutu da karatu ba, ilimin kaɗa miya idan mutum ya iya, sai wa Allah bayani ya koya wani ko bai koya masa ba. Ilimin wato kwaɓar ƙosai, kullun ƙosai, sai mutum ya wa Allah bayani. Jefa ɗan wake, sai mutum ya wa Allah bayani. Hura wutan nan, in mutum ya haɗa ta zai yi, ilimi ne. Dan amalanke, sai wa Allah bayanin turin amalanken da ya iya, don wanda bai iya turin amalanke man ka bashi sai a kashe shi, ba zai iya ba. Masassaƙi, sai wa Allah bayani. Makaniki, sai wa Allah bayani. Direba, sai wa Allah bayani. Duk wani abu da Allah ya baka masaniya a kansa, to Allah sai ya tambaye ka gobe alkiyama akan wannan abun. To shi yasa takawa take zama tafiya cikin kaya, kafa ka ba takalmi. Duk abin da zaka yi sai ka auna, domin idan baka daidai yanda ake so ba, lokacin da mutum zai tsaya gaban zatin Allah, Ubangiji ya ce da shi: "Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim." A wannan lokacin kafarka ba za ta iya ɗaukan ka ba, hankalinka ba zai iya nutsuwa har ya gane irin amsa da zaka bara ba, saboda rudewar da za ga mala'iku ma a wannan ranar makyarketa suke, irin su mala'ika Jibril, hankalinsa ya tashi. To mutumin da ya zama karan kaɗa miya, aka ce da shi, Allah ya ce da shi wani a sha, magana ta ɓaci. Sannan a ɗauki takarda a ba mutum a hannunsa na hagu, to abu ya ɓaci shi ma. Daman da ya karanta, ba a karanta takardar, shafi biyu ce: akwai shafi na mugun aiki, akwai shafi na kyakkyawan aiki. Da mutum ba zai ma duba ɓangaren mugun aiki ba, kyakkyawan yake dubawa. Shi ma kyakkyawan ba karantawa zai ba, kawai stamfin da aka yi na ƙarshe kawai zai duba. Idan aka ce makabul, shikenan, sai ma zai ce ha'u muqra'u kitabiya, jama'a karɓa a karanta a taya ni munna. Amma ana cewa mardud, shikenan sai ce: "Ya laita ni lam uta kitabiya, ina ma ba a bani wannan littafi ba. Ya laita hakanatul qadiya, ina ma da na mutu ta kare ni kurmus, ba a sake tashi na ba. Ma a gana anni maliya, da abin da nake da shi bai mun magani ba. Halaka anni sultaniya, duk wani iko da nake da shi da wata dama yau ta riga ta kare mu." To saboda kar haka ta samu mutum, shi isa ake yin taka tsantsan a rayuwa har a samu a fita daga cikin wannan duniyar lami lafiya. To wannan ita ce fassarar da sai da na Ubayy dan Ka'ab radiyallahu anhu yayi wa taqawa. Sai Amirul Muminina Ali ibn Abi Talibin karramallahu wajhahu shi ma yayi wa taqawa ta'arifi guda huɗu. Yana cewa ita taqawa, abu na farko shine alkhawfu min aljalil, jin tsoron Allah maɗaukaki.
Mai ƙarfi, mai kowa, mai komai, wanda baya bacci kuma baya gyangyaɗi, wanda da Allah zai gyangyaɗi na ƙifta ido to da zai fasa tashin alkiyama. Domin in ya gyangyaɗi na sakan ɗaya, to abin da ya gudana a cikin sakan ɗaya ɗin nan bai sani ba. In ya tara al'umma ya yi musu hisabi ranar alkiyama, babu adalci a ciki. Saboda haka ba abin da yake ɓuya gare shi ga baki ɗaya. Sannan kuma kullum ka zo sallah sai ka ce arrahmanir rahimi maliki yawmiddini. Ya halice ka ne ba dan kai masa komai ba, ba dan wata rana ba, kawai sai dan karamci da ihsani yayi ka. Amma ka sani adali ne, ya gaya maka akwai wata rana da zai dawo da kai, da duk mu'amala da kuka yi da bayin Allah zai yi hisabi a kanta, wanda duk ka zalunta sai ya karɓar masa haƙƙinsa. Ba wani mutum da zai shiga aljanna akwai haƙƙin wani mutum a kansa, a ce shi kuna aljanna tare amma ga haƙƙinsa a kan mutum, ko kuma shi wancan yana wuta kai kana aljanna akwai haƙƙinsa kanka. Allah ba zai wannan ba. To ka ji tsoron Ubangiji wanda ba wanda zai amfane shi, ba wanda zai iya cutarsa, wanda halitta ga baki ɗaya in ta haɗu ko ta yi kirki fiye da na Annabi alaihi salamu, Allah ba zai ƙaru ba. In ta yi sharri fiye da na Iblis, Allah ba zai ragu ba. Sannan wannan duniyar tamu ga baki ɗayanta, in ka kalle ta, wannan duniyar da muke ciki, da mutum da aljan da tsuntsu da dabba da ƙwari da duwatsu da itatuwa da duk tekun da muke da ita da doron ƙasa, da Allah zai cire ta a cikin halittarsa gaba ɗaya, sauran halittu ba za su gane an cire komai ba saboda ƙanƙantar ta a cikin abin da Allah yake da shi. Saboda ka jin tsoron mai wannan ƙarfin, wanda duk wani abu da ya faskara ya nuna isa kuma ya firgita ka, Ubangiji zai nuna maka wannan abin ba Allah ba ne, sai ya karya shi. Duk ƙarfinsa sai ya karya shi, na maka wannan kar ka damu da shi. Mai ƙarfi ƙwaya ɗaya ne, shine Allah subhanahu wata'ala. Shine wanda ya mallaki mutuwa, ya mallaki rayuwa. Shine wanda in ya ce da duniya zul, a cikin kibta ido an nemi duniya an rasa kenan. In yana so ya samar da kwatankwacin duniya so miliyan 1000, in ya ce kun, dole ta zama yadda yake so ga baki ɗaya. Shine wanda ya ce da sama tsaya a inda kike, ke ƙasa tsaya a nan, ɗau'an aukarhan, ko kun ƙi ko sun kun so. Sama ta ce Allah na ji na bi, ƙasa ma ta ce na ji na bi. To jin tsoron wannan wanda a yau idan Allah ya so sai ya tafi da matan duniya gaba ɗaya kuma ya canja su da waɗansu, ba mijin da zai gane ba matarsa bace. Ita da aka tafi da ita kawai ita za ta san inda ya je aje ta, amma mijinta ba zai sani ba. Sabuwar matar duk abin da aka suka sani tsakaninsu da miji zai iya cusa mata wannan ilimin, ko ajiya ibata za ta bashi ajiyarsa. In yi ga dama sai da tafi da mazan ƙasar gaba ɗaya ya canja waɗansu, ba matar da za ta gane ba mijinta ba ne. To wanda yake da irin wannan ƙarfin da ikon, ka dinga jin tsoronsa, ka tabbatar duk abin da ka ɗarsa a ranka yana jinka kuma yana ganin ka, sannan kuma zai maka hisabi akan wannan. To ka zama kana jin tsoronsa. Yace shine mataki na farko na tsoron na magana tsoron Allah. Sannan na biyu, alqana'atu bil qalil. Duk abin da Allah hore maka kankani, to ka gamsu da shi, ka samu wadatar zuci, kai fatan Allah ya sa masa albarka. Amma kar ka zama mai haɗama, kar ka zama mai zari. A waye gari duk abin da mutum ya gani so ke ya tara, ya ɗebo wannan ya tara, kankanin abu baya isassa. To in an samu wannan, shi ma babu tsoron Allah ba, kuma za a zauna lafiya ba. Za ku yadda da ni, wannan ƙasar tamu, iyayenmu da suka wuce da kuma wanda suka rage yanzu, dattawa da kakanninmu, sun rayu da ƙana'a, wato wadar zuci. A lokacin idan mutum yana wanzanci, ya yadda wanzanci sana'a ce, zai je ya yi, kuma ba zai yanke kuɗin kan da za a bashi in yi aski ba, sai abin da aka ka aka bashi ya yadda. Idan ya je ya shayi ba a yanke kuɗi, sai abin da aka ka aka bashi. Sannan kuma ya yadda ɗansa ya zama wanzami, ya yadda jikansa ya zama wanzami, a je a yi ta wannan sana'ar in dai za ta tsare musu cikinsu, sun yadda. Majemi ya yadda da jima, masassaƙi ya yadda da sassaƙa, tela ya yadda da tela, wato da ɗinkinsa. Sannan mahauci ya yadda da fawarsa, wanda yake kasuwanci yake sai da gero ya yadda wannan sana'arsa ce, mai sai da gishiri ya yadda gishiri ne sana'arsa, mai sai da malti ya yadda malti ne sana'arsa. Ba wanda yake shiga ta wani ya fita daga tasa ya shiga ta wani, ba mai hangen abin da wani yake ciki, sannan ba mai raina shi idan yana da wannan sana'ar. Duk inda za a yi wata harka an yadda cewa wannan mutum mutum ne yana sana'a, tunda baya sata, baya zuwa yi zamba cikin aminci, ba makamantansu, suka yadda da wannan. Sannan zaka tarar gari gaba ɗaya Wanda ya mallaki riga da wando baya wuce mutum ɗaya ko biyu, duk garin kowa gwada ne da shi. Amma idan wata harka ta taso, zai je gaisuwar sirikai, ko za shi duba mara lafiya, ko wata harka ta kama shi zuwa wata unguwa ko gari, zai je gurin mai wannan rigar ya masa sallama, ya ce da Allah a bani aron riga, za ni guri kaza. In aka bashi zai sa, ba wanda zai raina shi ya ce rigar ta aro ce. Riga ta aro da taka aiki ɗaya take, ta rufe maka al'aura kawai shikenan. Zai saka ije ya dawo, ya tuɓe, ya ninke, ije ya godiya ya bayar. Aure za a yi, angon ba shi da riga fita angwanci, sirikinsa wanda zai ba shi yar, shi zai je gurin attajirin unguwa ya aro wa sirikinsa riga a bashi. In ya zo, in ya gama bikin nan, da shi da kawa da abokansa za su ɗauki rigan nan su kai su je su godiya. Ita amarya ba za ta ce ba ta yadda ba cewa mijinta ba shi da komai, sirikin da zai bashi ba zai ce ba zai yadda ba, zai ba marar abin hannu ba zai bashi yarsa ba. Duk ba su da wannan. Sun yadda dan abin da Allah ya baka, Allah ya sa masa albarka. Yan kasuwa za ka ga sun haƙura. Idan ka zo kana ciniki, kana sai da gero, sai wani zo ya ce maka yana so zai sai siminti na miliyan 10 ko na miliyan 100. In a wancan zamanin ne sai ce ai ni bana sana'ar siminti, ni gero nake sayarwa, amma wane ne yake sana'ar siminti, bari in haɗa ka da yaro ya kai ka ku je ku ciniki. Sai haɗa shi da yaro ce wannan abokin hulɗata ne, yana zai sai siminti, ka sayar masa kuma kai masa da albarka da rahama, zai sayar masa bisa sauƙi. Amma da zai ɗauko kuɗi ya aiko masa ya ce ga wannan, sai ce ba zan karɓa ba, tsakanin mu babu wannan. Saboda a lokacin akwai wadatar zuci, mutane ba su saka zarmiya a cikin zukatansu ba akan abin da suke mallaka na duniya. Saboda haka alama ce ta tsoron Allah, sai suka zauna lafiya. Sai a zo a ɗebi kuɗi a zuba su a tifa, wanda a nan Kano gidan Alhaji Alhassan Ɗanta ta Allah ji kansa, sai a ajiye tifa 12 a ƙofar gida, amma kuɗi ne zunzurutu su kwana. Da daddaren aka ɗauke su gurin mai sai da gyaɗa ko mai sayan gyaɗa a ƙauyuka da ake da fuloti, nan za a je a juye masa kamar ƙasa a wuce. Sai da asuba in ya fito zai ga kuɗin, an ya ƙirga iga akwai ragi, ya tabbatar ba wani ne a garin ya ɗauka ba ko makotan garin, kuskure aka bi lissafin sai ya fita. A wannan lokaci a birnin Kano mutum zai iya ɗauko turmin wa zai iya ɗauko dilar atamfa in ta masa nauyi a kantin Kwari ko a kowace hanya, zai iya saukewa ya kwance ya ɗebi abin da ya ishe shi ya bar sauran a gurin, ba zai ba kowa ajiya ba, ya je kai ida ya dinga kwasa har ya gama, ba wanda zai ɗauka masa guda ɗaya. Da Kano haka ake yi. Mutum zai je karɓo kuɗi a banki ya zuba su irin jakafan 100 ɗin nan ta algarara mai darma, za a zuba kuɗi yan fan 100 100, a zuba yan kura, a ce musu nawa za a biya ku, su faɗa, a ba su, a ce ku je tashar kuka ku kai wa ɗan kamasho ku ce kuɗin wane ne. Su waɗannan 'yan kura ba za su ɗauki ko kwabo a ciki ba, ba kuma za su yi ƙari akan kuɗin da aka yi alkawari ba. Bayan wanda suka yi alkawarin baya nan, za su je su ce mun yi alkawari da wani akan kaza, ba za su daɗa ba, ba za su rage ba. Sannan wannan kuɗin ba za a samu kwabo ya ciwon kai ba. Sannan in aka je, shi ma ɗan kamashin zai zuba kuɗin a mota, a zuba fasinja akan kuɗin, a gaya wa direba ce in ka je gari kaza ka ba wa ne kuɗinsa ne. Haka za a je a kai. Da ƙasan nan haka ake zaune, ƙofar gidaje ba rufe su ake ba, kowa burin gidansa yake a buɗe. In ka zo aka kawo maka hatsi buhu buhu aka ajiye shi a tsoron ƙofar gida, haka za a kwance, mutanen gida su dinga ɗiba suna sarrafa shi har ya ƙare, ba wani mutum zai zo ya ɗauki tafi ɗaya a ciki. Wannan nima na san lokacin da aka yi wannan. Lokacin mutane suna da tsoron Allah. Amma me ya ba su tsoron Allah? Ba su da haɗama. Abinda Allah ya ba mutum ya ganin ya ishe shi. Idan mutum yana da kuɗi, zai wayi gari duk yaransa shi zai musu aure, duk wanda aka yi masa haihuwa shi ne zai yi masu kayan haihuwa i komai, baya buƙatar wani abu. Sai ka ga abin da mutum ya mallaka a da a rayuwarsa, jikansa a yanzu a rana ɗaya na samun linki miliyan ɗinsa, amma jikansa baya irin abin da yi, kuma bai gawurta kamar yadda ya gawurta ba, kuma bai mutunci irin yadda ya mutunci ba. Saboda shi wancan ba shi da haɗama, wannan kuma akwai haɗama tare da mu. A wannan lokaci idan ɓarawo ya sata aka kama shi da kayan mutum, yakan je gurin hukuma Yakan ce da su, ai yaro na ne na aike shi, ba ɓarawo ba ne. Ya faɗa shi da faɗa, ya ce kai baka da baki, sun batta aka sa maka a dafa maka sata, ka cewa kai yaro na ne. Sai ya karɓo shi, ya zo ya sa shi a ɗaki ya mara faɗa, don me za ka yi sata, ka nemi sana'a. Sai ya kawo kuɗi irin na wancan lokacin da bai gaza fan 20 ba, ya ce in ka je kai sana'a. To haka mutanen wancan suke, saboda akwai wannan siffar alƙana'atu bil qalil, wato wadatuwa da ƙanƙanin abu da fatan Allah ya sa masa albarka. Shi suka yi lafiya, suka zauna lafiya, suka yi kwarjini, dangantaka tsakaninsu da Allah subhanahu wata'ala ta kyautata. Wannan ita ce siffa ta biyu ta tsoron Allah. Na uku sai ce al'amalu bitanzil, aiki da alƙur'ani. Da abin da alƙur'ani ya ce a yi, to ruwa da iska ba wanda zai hana yinsa. Idan ƙur'ani ya ce a bari, babu abin da zai sa a yi shi. In ya aje kara ba mai tsallakewa. To ita ce shine ya ce taƙawa kenan. Siffa ta huɗu sai ya ce wal istidadu liyawmir rahil, tanadi saboda ranar tafiya. Ma'anar wannan shine kullum mutum yana jin nan zai mutu, yana ta yin aiki saboda mutuwa. Maganar ya ɗauki cewa mutuwa sai nan gaba ba ta tare da shi. Daman Annabi alaihi ya gaya mana irin yadda ya kamata mu rayu, cewa iza asbahata fala tantaziril masa'a, in ka wayi gari da safe to kar ka dinga jin zaka kai yamma. Wa iza amsaita fala tantazir sabaha, idan ka kai yamma kan ka dinga jin zaka kai safiya. Haka aka ce mu rayu, ba mai dogon buri ba. To idan mutum yana da wannan, kullun zai dinga hannu baka hannu ƙwarya wajen aikin alheri, domin kada mutuwa ta zo ta same shi ba tare da ya aikin da zai ce za a ce da shi madalla a lahira ba. Amma idan babu wannan, mutum yana jin mutuwa ba yanzu ba, kullum yana tunanin dogon buri. Sai mace ta je ta kishiyarta makaru, tana ganin ita za ta zauna, kishiyarta ta tafi. Amma in tana jin yau za ta mutu, to ba za ta yi kishiyarta sammu ba. Sannan mai gida in yi kyauta yana yi, sai matan gida da 'ya'ya saɗi su ce zai lalata musu dukiya, wai shine zai mutu kafin su, saboda haka ba za su bashi alheri ba, kai ya mutu ya ƙaran musu da dukiya. Haka shi ma tunani ne cewa ba za a mutu ba sai nan gaba. Shi yasa idan wani ana hudda da shi yanzu yanzu yanke jiki ya faɗi, sai kuma kama makirkita, Allah, Allahu akbar, yanzu nan wanda muke tare da shi mutu. Daman an ce haka ake, haka aka ce ka yadda zai same ka, haka aka ce da zai same shi. In ka kai yamma ka ɗauka za ka kai safiya, in ka kai safiya ka ɗauka za ka kai yamma. Wannan shine abin da aka ɗora al'ummar musulmi a kai, wanda Annabi alaihi salam ya zo mana da shi. Yahuda suka sauke mu, suka ɗora mu akan dogon buri, har ta kai mutum zai je matsayin da an ɗaga gawa, mutum ya raba ƙafafuwansa zai saka ta a cikin kabari, ya tuɓa takalmansa saboda kar kabarin ya rubza. Yana gama sa gawar, yana fitowa daga ramin gawar ne mu takalmansa ya rasa. Wani yana cikin saka gawa za a tsare masa wayarsa. Me ya jawo haka? Saboda babu magana tsoron Allah, babu tunanin za a mutu. Za a je makabarta, za ka tarar ba mai jin tausayin mamacin. Hira kurin ake a makabarta, an tari tsibi can ana hira, wannan tsibi can wani ma mamacin yake yi da shi. Wani yana buga waya, ai mun zo makabarta ne, wane ne ya mutu, ana raha ana komai, saboda ba a kawo mutuwar akan mutum. To wannan guda huɗu shine abin da sai na Ali bin Abi Talib karamallahu wajahu ya ce shine tsoron Allah. To sai in komo yanda Qur'ani ya ɗauki takawa. Farko yana cewa alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Qur'ani a nan ya gaya mana siffa ta tsoron Allah. Siffa ta farko su ne allazina yu'minuna bil gaibi, sunan da suka ba da gaskiya da gaibi fake, abin da ba sa gani, sun yadda Allah gaskiya ne, sun yadda Allah yana jin su, sun yadda Allah yana ganin su, Sun yadda Allah ya fi kowa ƙarfi, sun yadda Allah ya fi kowa ƙaunarsu, sun yadda Allah ya fi kowa ilimi, sun yadda Allah ya fi kowa kyauta, kuma sun yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana da mala'iku wanda suke rikodin ɗin duk abin da mutum yake yi. Sun yadda Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa ƙasa wadda mutum yake cikinta tana yin rikodin ɗin duk abin da yake yi. Sun yadda akwai raƙibu a tidu wanda suke rubuta abin da mutum yake yi. Sun yadda za a tashi alkiyama. Sun yadda Ubangiji zai dawo da komai da mutum ya a rayuwarsa ya masa hisabi a wannan. Shine al'imanu bil gaibi. Sun yadda akwai aljanna, sun yadda akwai wuta. Zuciyar ta amince, ba ta tantama kuma ba ta ɗar akan wannan. Shine yu'minuna bil gaibi. Sannan nabi wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah. Ba yin sallah suke bargada balla ba, a'a, sun santa, sun kula da lokacinta, sun kula da sharaɗanta, sun kuma ba da ita yadda Ubangiji yake so. To wannan masu tsoron Allah ne, wannan shine tsoron Allah. Wataƙila kafin na wuce akan wannan yuqimuna salata, yana da kyau in ɗan ja hankalinmu nan, musamman da na ga akwai 'yan uwa iyaye mata. Idan mata suna cikin al'ada, a tsari na shari'a Annabi alaihi salam ce da is salata ayyama a qara'iki, ki bar sallah kwanukan al'adaki. To idan aka gama al'ada ba a rama sallah, sabanin azumi. Shi in ana al'ada aka daina azumi, in azumin ya wuce ana ramawa. Saboda me? Saboda shi azumi so ɗaya ake a shekara, sallah ko kuma kullum ake so biyar. Idan aka ce mace za ta dinga rama sallah, to za ta waye gari rayuwarta a dabaibaye kullum. Saboda haka Ubangiji da rahamarsa sai mata sauƙi, in sallah ta wuce ya haila ta kare, ba za ta rama sallah ba, Ubangiji sai rubuta mata wannan ladan sallar da kuma ladan biyayya da ya ce kar ta yi sallah kuma ta kura ba ce ba. To amma idan al'ada ta kare kuma ita bata sa ilimi a ciki ba, lokacin da sallah ta waje ba a kanta bata sani ba, kuma ta bar sallah ba ta yi ba, to a nan sai an bashi ya biyo ta. In ta tafi lahira a ƙarshe sai ta kwana ciki. Abin da nake so in nuna mana a nan shine, idan mace tana al'ada ta tashi sai al'ada ta ɗauke mata, ya rage minti 5 rana ta faɗi, to sai ta san hukuncin sallah ana. Idan ya rage minti 5 rana ta faɗi, al'ada ta ɗauke wa mace, to a zahar da la'asar na wannan ranar suna kanta, dole sai ta yi, saboda za ta samu raka'a 5 a wannan minti 5 ɗin. A zahar 4, la'asar 1, sannan rana ta faɗi. Saboda ka azahar da la'asar tana kanta. Amma da al'ada za ta ɗauke mata ya rage minti 4 ko minti 3 ko minti 2 ko minti 1, sai al'ada ta ɗauke, to azahar ta saraya a kanta, ba za ta yi ba, amma azahar la'asar tana kanta sai ta yi. Haka idan alfijir zai keto, ai as-salatu, ya rage minti 4 sai al'ada ta ɗauke mata, to magarba da isha tana nan a kanta sai ta yi. In ya rage minti 3 ko minti 2 ko minti 1 alfijir ya keto, al'ada ta ɗauke mata, magarba ta saraya, ba za ta yi magarba ba, amma za ta yi isha, tana nan a kanta. Haka idan al'ada ta ɗauke mata ya rage minti 1 rana ta fito, to asuba tana kanta sai ta yi. Saboda idan ba a fahimci wannan hukunce-hukuncen ba, idan mace ta duba akwai tazara tsakanin almuru da hudawa alfijir, ba ma za ta ka sallar magarba a tare da ita ba. To idan ta bar wannan, ko kuma al'ada ta ɗauke mata da la'asar, sai da je shikenan sai gobe in hantsi na gari ya ɗumi na ya wanka in koma sallah, shikenan sai ta bar azahar taran nan da la'asar da magarba da isha da asuba, sallah 5 sai ta batta. To in ta haka kamar so 10, sai ta fi wa Allah lahira da wajen sallah kusan 50 aka, kuma Allah ba zai karɓi jahilcin ta bai ce uzuri ba ne. To saboda haka masu tsaye da sallah sai sun lura. Sannan magana al'ada ta zo ta ƙi ɗaukewa, shi ma sai an yi hattara. Idan mace tana al'ada kwana 5, da 5 ɗin ta zo sai al'ada ta ƙi ɗaukewa, abinda aka ce ta ƙara kwana 3 rak, a biyaran ta ƙara kwana 3 nawa za a samu? 6, 7, 8. Idan kwana 8 ta cika jinin yana zuwa, to za ta yi wanka.
Ta koma sallah. Wannan jinin ba al'ada ba ce, rashin lafiya ce. Amma in ta haƙura ta ce sai ta kai kwana 15, sauran kwana 10, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, tana da sallar kwana 7 tana kanta, sai ta rama ta lahira. Wannan yana da kyau a lura, tun da Allah ya ce masu tsoron Allah yuqimuna salata, to sai an zama masu tsaye da sallah ko sai an san hukunce hukunci. Saboda haka a jini ɗaya in ya ki ɗaukewa, kwana 3 rak ake ƙarawa. In bai ɗauke ba, ba za a sallah, za a koma azumi, za a koma yin sa. Sai in wani watan ya zo ne jinin ya zo, kwanakin da ya saba yi 5 bai ɗauke ba, ukun da aka ƙara bai ɗauke ba a watan jiya, to wannan sai a sake ƙara kwana 3, sai zama kwana 11 kenan. Idan ta kai kwana 11 in bai ɗauke ba, za ta yi wanka ta koma ibada, ba za ta ci gaba da zama haka ba ibada ba. Azumi zai hau kanta, sallah za ta hau kanta. Idan kuma wani watan ya zo, al'adar ta zo, kwana 5 ɗinta bai ɗauke ba, ukun da ta ƙara a wancan watan bai ɗauke ba, ukun da ta ƙara a wancan watan bai ɗauke, sai ta ƙara kwana 3 a kai, ga 11 kuma ga 3, ya zama 14 kenan. To shi kenan. Sannan idan kuma wani watan izo har 14 ta zo bai ƙara bai ɗauke ba, kwana 1 za ta ƙara kawai, shine kwana 15. A haka haka ake zuwa har aka 15, ba a jini ɗaya ake zuwa 15 ba. Ina fatan mu lura da wannan. Amma idan mace tana da juna biyu, idan har ya kai wata 6, to ita al'adarta tana kaiwa kwana 20. Amma idan tana da juna biyu ya haura wata 7, ya kai 8, har ya shiga 9, to in ta zo al'ada tana iya ɗaukan kwana 30. Ina fata ku lura da wannan. To wa yuqimuna salata, sai ce wa mimma razaqnahum yunfiquna, daga abin da muka arzuta su da shi suna ciyarwa, wato suna nema suna samu, kuma abin hannunsu bai tsone musu ido ba, suna narka shi a inda Allah subhanahu wata'ala yake so. To sannan bayan ya ce ma razaqnahum yunfiquna, sai ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna. Wannan shi ma yana daga cikin imani da gaibi da ce na bil gaibi, ba da gaskiya da abin da Allah ya saukarwa da Annabi alaihi salam, da abin da aka saukarwa da sauran annaba alaihi salam, irin su Taura da Injila da Zabura da su Sufi Ibrahim alaihi salam. Sannan tabbas akan gidan lahira ba sa tantama, ba sa ɗar akan akwai gida biyu a lahira, wuta ce ko aljanna. Akwai kuma aikin da za a yi ya sa a shiga aljanna, akwai aikin da za a yi sa a shiga wuta. Sun yadda da wannan. Sau da a nan gurin abu guda huɗu ne: imani da gaibi, tsai da sallah, ba da dukiya a cikin inda Allah yake so mutum ya narka dukiyarsa. Na huɗu kuma shine biyayya ga Alkur'ani. Wannan gurin Allah ya gaya mana siffa huɗu wanda kowa sai ya siffantu da su sannan zai zama mai tsoron Allah. Sai kai imani da gaibi, duk abin da ka zo yi, in za ku yi hira ko za ku tattauna ko za ku kulla wani abu, sai ka yarda cewa ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum. Duk inda mutum uku suka zauna za su gana, to Allah ne na huɗu. Wala kamsatin illa huwa sadisuhum, in su biyar ne to Allah ne na shida. Wala adna min zalika wala aksara, ko ƙasa da uku ko biyu kuka zauna, ko kai ɗaya ka so mu kulle kulle ko ku biyu, to Ubangiji ne na uku. In kun haura haka kun kai ku miliyan, Allah yana tare da ku, yana jin ku, yana ganin ku. Akwai ranar zai dawo da wannan abun ya muku hisabi a kai. To sai an samu wannan imani da gaibi da tsaye da sallah, sannan kuma da narka dukiya, ka fitar da zakka kuma ka yi kyauta, sannan kuma duk abin da Qur'ani ice in ya aje kara ba za ka tsallaka ba. Wannan sufofi guda huɗu kenan. To sai Ubangiji ya sake faɗar wa'yansu, sai ce laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal kitab wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin وسائلين وابن السبيل وسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Allah ya ce ba nagarta bace an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, ku juyar da fuskar ku gabar ko yamma, wajen ma'ana wajen sallah.
Kawai ka sa gaban ka kai sallah ba shi kaɗai ne nagarta ba. Sai ce walakin albirra man amana billahi. Nagarta shine wanda zuciyarsa ta ba da gaskiya da Allah, wal mala'ikati, ta ba da gaskiya da mala'iku, akwai su da irin ayyukan da Allah ya ba su wanda suke mu'amala da ɗan adam. Wal kitab, ya ba da gaskiya akwai littafi da Allah ya saukar, wanda wannan littafin a kansa Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi tsare-tsaren da mutum zai rayu. Sannan wal kitabi wan nabiyina, ya kuma yadda akwai annabawa wanda Allah ya ba su kyawawan sufofi wanda ake so su zama alƙibla, mudubi na ɗan adam da su zai koyi, shine wan nabi'in. Sannan wa atal mala, dukiyar da yake da ita ya ɗauke ta ibayar, ala hubbihi. Wata fadar an ce duk da sanda yake wa dukiyar ya haƙura, ko kuma a kan sanda yake wa Allah ya ɗauki dukiyarsa ya bayar. Suwa ya ba dukiyarsa? Allah dinga tantance wanda zai ba. Ala hubbihi zawil qurba, yan uwansa, ma'ana yi zumunci, ya ta ba yan uwansa, bai zama inuwar giginya ba na nesa kasha inuwa, ya ba yan uwansa zawil qurba wal yatama. Duk inda marayu suke ya duba inda suke, ya taimake su, ya taimaki iyayen marayu. Sannan wani masakin, ya dubi miskine marasa shi wanda suna da abin sana'a amma ba za ta iya riƙe su ba, su ma ya ba su. Sannan ya ba wa almajirai wanda suka zo suka yi bara, wanda suke cikin kangin bauta ko aka kama su fursuna na yaƙi a wata ƙasa, ya ba da kuɗi an fanshe su. Sannan wa aqama salata, sannan matafiyi ma ya zo neman taimako ya masa. Sannan wa aqama salata, ya tsaye da sallah. Wa ata zakata, kuma ya ba da zakka. Waccan duk abin da inarka na dukiya ya ba yan uwa, ya ba marayu, ya ba miskine, ya ba matafiya, ya ba wanda suke cikin bashi, duk baya cikin zakka. A cikin uwar kuɗinsa ba ta zakka ba ita yi. Sannan Allah ce kuma bai daina zakka ba, ita ma ya ba da zakka. Sannan wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, masu cika alkawari idan suka yi alkawari tsakaninsu da Allah, in sun yi sai sun cika. Alkawari tsakaninsu da mutane na lokaci sai sun cika. Alkawari na dukiya in sun yi sai sun cika. Alkawari na kowace irin mu'amala sai sun cika. To tsoron Allah ne. Wanda zai saba alkawari baya cikin mumine, domin yana cikin alamar munafunci in an yi alkawari da mutum ya saba. Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma yana da ya zai yi aure, wani mutum ya ganta ya ce, da Allah yarinyar nan na yaba ta, in ta kai munzili ina so. Sai sai ba abin da zai gagara. Sai ji ba shi da lafiya, sai ce a nemo mutumin nan. Da aka nemo, sai ce wannan maganar da aka yi ta auren yarinyar nan na zartar na baka, domin gudun kada na mutu a haka gobe kiyama Allah ya mun hukuncin masu saba alkawari. Gashi a rayuwarsa haji ya je tsaya Arfa, ranar Arfa sai da ya Arfa so 60, umra ya yi ta so 1000. Sannan wanda duk suka zauna da Annabi alaihi salam ba a samu mai koyi da Annabi alaihi salam kamar sa ba, amma yana jin tsoron saba alkawari ma ba na kai tsaye ba, zai iya rushe masa wannan ayyukan gaba ɗaya, ya sa shi ya tashi a tutar munafukai gobe alkiyama, ya ce ba zai yadda ba. To masu tsoron Allah suna wannan. A nan akwai matar da ta je ta kai invitation na aurenta. Da ta kai invitation ɗin aurenta wajen ƙawarta a wani kamfani da take aiki, sai ta ce mata, na je hutu hawa-hawa a wannan kwanakin, ina tsammanin manajan mu zai banna na je ba, amma mu je da ke ki roƙe shi tunda ke ƙawata ce. Suka tafi, ta samu manaja ta bashi haƙuri, ta ce wannan ƙawata ce, ga yanda muke da ta kud da kud, in a bikina babu ita ba zan ji daɗi ba, kai min alfarma ka ƙyale ta ta ji. Sai ce ba komai. Ya karɓi takardar ɗaurin auren da komai, har sun fita sai ce da ma'aikaciyarsa ta zo, sai ce ina son amaryan nan. Ita ce kamar yaya? Kana kallo fa ga ranar da aka saka abin ya zo, makon nan zai abin. Sai ce haka nake santa. Sai dai ce to ni ba ruwana, sai dai turo maka ita. Aka turo ta, ce masa kaza ka ce ni ba magana ta bace, sai dai iyaye na. So sai mu tafi tare. Sai ɗauke suka tafi har gurin iyayen. Aka je ta faɗa, ta ce aka ce ga wani ya zo, ta ce wannan wace irin magana ce? Sai ko ne ya ce ai kakar ta ce da magana. Ana zuwa gurin kakar da ya gaishe ta kawai sai aje mata 250,000. Sai ta ce to daman wancan da aka yi alkawari da shi ma ba a san asalinsa ba. Shikenan wannan ranar da aka saka ta auren, an yi auren kuma da wannan sabon da ya shigo. Sau da ya ka abun duniya, duk inda ya je gaisuwa sai ya aje 100,000, duk inda ya je gaisuwa aje 100,000. Sai dangin gaba ɗaya suka ce shi za a bawa. Kaga magana alkawari babu ita.
Idan mutum zai ɗauko cika teku na kuɗi ya ajiye maka fan cika teku, in ka ɗau alkawari ba za ka karya ba. In za ka tafi ba komai sai dai ka ɗaura warki, za ka haƙura, domin shine girman mutum. Dangantaka tsakaninka da Allah a nan za ta tsaya. Kuma a duniya ko da ba musulunci, idan al'umma tana tsaye kan alkawari, to duniya za ta zauna lafiya. Shi yasa duniyar da kafirai ma in sun alkawari ba sa sabawa. Da abin da aka yi da mutum shi na hankali sai kwanta. Shi sa ga yanzu hawan jini ya fiye yawa, saboda ba mai kwanciyar hankali. Duk abin da aka yi baka da tabbas abin zai tsaya. To wange ce masu tsoron Allah in sun yi alkawari, ruwa da iska ba zai sa wannan alkawarin a canja shi ba, sai sun cika shi. Shi san ana so a yabi mutum a ce wane ya isa, wanda yake neman ija da shi an nuna masa bai isa ba, sai ce iza ahadu aw huwa in aqadu shaddu. In sun yi alkawari sai sun cika, suka kulle yarjejeniya ta kulli kenan. To wannan shi ake so. Haka zaman aure shi ma alkawari ne, in an yi shi sai a riƙe wannan alkawarin. Lokacin da miji ya gamu da larura, to mace ba za ta hura wuta ta ce sai ta rabu da shi ba, ta ce sai ta rabu da shi, ba shi da lafiya, ina kwantarwa, ina tara, ina ta faman wahala. A'a, shi ma lokacin ta gamu da larura ba lafiya, haka zai haƙuri zauna ta. Shine wafa'i, riƙe alkawari kenan. Sannan ko da ta mutu ba zai manta da yan uwanta da danginta ba, hatta ƙawayenta ba zai daina abin alheri da su ba, ita ma haka. Wannan shine siffa, ko ita ce siffa ta masu tsoron Allah da Allah ya ƙara a nan cewa cika alkawari. Sannan sai ce wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hinal ba'as. A nan a ka'ida ta ilimin nahawu da cewa za a yi wasabiruna, tunda ce wal mufuna sai ce wasabiruna fil ba'sa'i, amma Qur'ani sai ce wasabirina, ya zo da shi mansubi. Saboda me? Saboda akwai yabo da Allah ya cire a nan gurin. Allah yana cewa ina yaban masu haƙuri fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hinal ba'as. Suna yin haƙuri a halin talauci. Talauci baya kiɗima su, baya sa su su rabu da Allah, baya sa su su nemi kuɗi ta inda Allah bai yadda ba. Sun haƙura har zuwa lokacin da Allah zai yaye musu. Shine sabirina fil ba'sa'i. Sannan wadarra, masu haƙuri a lokacin da rashin lafiya ta jiki ta kama su, za su yi haƙuri, ba za su yi magani ta hanyar da shari'a ba ta yadda ba. Ashe ga magani amma haramun ne wannan abin, in aka yi shi shari'a ba ta yadda da wannan ba, ba za su yi magani ta nan ba. Za su yi haƙuri, ba za su ƙosa ba, za su yi fatan wannan rashin lafiya ta zama kafara gare su, ta zame musu kusaci da Allah subhanahu wata'ala, kuma kada Allah ya ɗora musu rashin lafiya da za ta fi ƙarfin imaninsu. To wannan siffa ce ta tsoron Allah. Shi ma a nan kafin na wuce ina so in ja hankalinmu, saboda tunaninmu a yanzu mafi yawanmu tunani ne ba na la ilaha illallah ba. Tunanin la ilaha illallah, duk wanda ya faɗe ta tunaninsa a sarƙe yake da duniya da lahira. Ba a raba tunani akan duniya lahira, ka ɗauki rayuwarka duniya kawai. A nan abin da nake nufi a yau, idan mutum ba shi da lafiya, idan aka ce ga mai magani, mai maganin nan shirka zai sa a yi, ko zai sa a yi wani abu da Allah bai yadda ba, sai ka ga ƙawaye suna cewa yau ke da baki da lafiya ko me zaki samu sauƙi ba zaki ba. To kaga tunanin na 'yan duniya ne, ba na masu la ilaha illallah ba ne. Yan masu la ilaha illallah ne za su fahimci cewa akwai rashin lafiya ta jiki, akwai rashin lafiya ta zuciya. Rashin lafiyar zuciya shine dangantaka tsakaninka da Allah ta ɓaci. To idan ka ɗauki wannan, za ga rashin lafiyar jiki, in ba ka da lafiya ta jiki kana iya sani, sannan kuma kana iya yin magani, kana kuma iya yin haƙurin maganin. Sannan wannan rashin lafiyar ta jiki tana zame maka kafara, tana zame maka kusaci da Allah subhanahu ta'ala. Sannan daga ran da ka mutu wannan cutar ta warke. Amma cutar bacin dangantaka tsakanin mutum da Allah, mutum baya gane ya kamu sai ran da aka ɗauransa. Sannan kuma baya yarda da mai masa magani. Sannan kuma idan aka ɗauki ransa, maganinta a duniya ake, to kuma sai ya dangana da wutar jahannama. To sai mutum ya duba ya ga idan na je na maganin cutar gangar jiki na samu cutar zuci wadda ba zan san na kamu ba sai an ɗauki raina. Kafin a ɗauke mutum daga shimfiɗar da ya mutu, a nan zai gane ba shi da lafiya. Maganinta a duniya kuma ta wuce. In kuka ga shiga aljanna sai an kai shi asibiti, shine wutar jahannama ta ƙone wannan illar.
Sannan mutum zai fita tafi aljanna. To idan tunani da la ilaha illallah, duk ran da wani abu ya samu mutum ba zai bi hanyar da Allah bai yadda ba ya ce zai warke a nan gurin, sai hanyar da Allah ya yadda ita zai bi. In ba ta samu ba, ya bai samu ba, kawai sai ya haƙura. Haka Allah yake son sa, in ya karɓi ransa shikenan zai masa abin da ba zai ƙara shiga matsatsi ba kuma. To shine wasabirin fil ba'sa'i wad darra'i, sai ce wahinal ba'as, da kuma lokacin fama. Idan yaƙi ya taso, ba a yadda musulmi su dinga fankama suna neman yaƙi, suna neman aron gama da abokan gaba ba. Annabi alaihi salam ya ce la tatamannu liqa al aduwi, kar ku dinga fatan haɗuwa da abokin gaba, sai dai ku roƙi Allah sauƙi. Sai dai in abin ya zo ba ku shirya ba, ba ku nema ba, ba yanda za ku yi. Annabi alaihi ce to fasbiru, sai ku yi haƙuri. A nan gurin shi ma zan ja hankalinmu, akwai larura take samun mutane a yanzu taɓin aljan, kuma akwai wa'yanda suke yin sana'a yin ruƙuya. To da masu yin ruƙuyar da wa'yanda suka kai mara lafiyar, so suke in an yi ruƙuyar aljani ya bayyana, kuskure ne. Saboda buri kake ka haɗu da abokin gaba, kuma annabi ya hana wannan alaihi, kar kai fatan a gamu da shi, sai dai ai fatan in an yi ruƙuyar ya ɓace shikenan a warke. Amma in ta bayyana ya bayyana, to a nan kuma sai kai haƙuri. Maganar ku rabu da Qur'ani ku kama wani abu babu ita. In za a shekara ana yi, to ba gudu ba ja da baya. In kana jin wuya wajen yi masa magani, shi ma aljan ɗin wuya yake ji. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna wa tarjuna minallahi ma la yarjun. Shi ma haƙuri ne a lokacin fama, wajen arangama, wajen gwagwarmaya da abokin gaba, ba a gudu ba a ja da baya. Haka idan aka zo wajen tabbatar da musulunci, idan masu sai da giya sun dage sai sun sayar, masu hanawa sai sun fi su dagewa. Idan masu gina gida su saka karuwai suka dage, masu cewa sai an daina sai sun fi su dagewa. Haka ake dagewa a tsaya a ta fama. To wannan ita ce siffa ta masu tsoron Allah da Ubangiji ya ƙara a wannan, shine cika alkawari da kuma haƙuri. Ya ƙara akan waccan siffofi guda huɗu, an samu siffa shida. To sannan Ubangiji maɗaukakin sarki sai ya sake cewa qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum lillazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Har a ƙarshe Ubangiji yake cewa allazina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nari as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Allah ya ce masu tsoron Allah su ne masu addu'a, suna cewa rabbana ghafir lana dhunubana, Allah kai mana gafara. Masu tsoron Allah su ne masu yawaita istighfari, ba sa ruɗuwa su ce ba sa sabo, kullum a cikin istighfari suke. Annabi alaihi salam a rana ɗaya sai istighfari sau 100, yana ce Allah kai mun gafara, Allah ka ji kaina. Saboda haka masu yawan istighfari, sannan kuma ba sa amincewa cewa ba za su shiga wuta ba, dan haka suna ta roƙon Allah ya kare mu daga azabar wuta, wa qina azaban nar. Sannan Allah sake cewa sabirina, masu haƙuri, wasadiqina, masu gaskiya a wajen mu'amala tsakaninsu da Allah, masu gaskiya a wajen mu'amala tsakaninsu da 'yan uwansu mutane, masu gaskiya a wajen maganganu, masu gaskiya a wajen alkawari. Sannan wal munfiqina, masu kuma ci da dukiya a hanyar da Allah yake so. Wal mustaghfirina bil ashar, mutanen da ba sa zama gafalallu, bacci ya ɗauke su kamar mushe har sai rana ta hudo. A'a, kafin alfijir ya keto suna tashi su ta istighfari suna neman gafara, shine wal mustaghfirina bil ashar. To wannan su ma sufofi ne Ubangiji ya faɗa. Duk wanda ya zama ba shi da irin wannan sufofi to ya tawaya a wajen tsoron Allah. Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki sai ya sake cewa da mu sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqina allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimina al ghaiza wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru li dhunubihim Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna. Nan ma Ubangiji sake faɗa wata siffar ta masu tsoron Allah, inda yake cewa ita aljanna an tanade ta ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Su waye masu tsoron Allah? Sai ce allazina yunfiquna fi sarra'i wad darra, su ne wanda suke ce da dukiyarsu a lokacin da suna cikin yalwata ko suna cikin kunci, ba sa fasawa. Mutum ya duba ya ga dan abin da yake hannunsa kaɗan da ya ce ba zan bayar ba na riƙe, a'a, su ba sa haka. Duk mai tsoron Allah yana cikin yalwata bayarwa yake, yana cikin kunci ma bayarwa yake. Kisa Annabi alaihi salam ke ce an ka tashi girki wana a gidanka a sa roman miyar ya yawa, ruwan miyar ya yawa, domin ka ɗiba a aika wa makota. Ba a yin abinci kurmusu, mutum ya ci abincinsa shi kaɗai. A in ka yi ka babba yan uwa. Wani balarabe yana cewa idza anta lam tushrik sadiqaka fil ladzi yakunu qalilan lam tushariku fil fadli sa'agrifu min qidri nasiban lijarati wa in kana ma fiha kafafan ala ahli. Yace idan baka tarayya da dan uwanka ba a cikin abin da yake kankani, to idan ya zama mai yawa ne ma ba za ka iya bashi a cikin rara ba, kyashi za ka gani. Yace duk abin da yake cikin tukunyar gidana an yi sai na ɗiba na ba makotana, ko da abin da yake cikin tukunyar nan iyakaci na ne da iyali bai isa mu ƙara wani ba, sai mu ma hakura mu rage tamu buƙatar mu ba su. Ita ce ɗabi'ar masu kirki mutanen Allah. Kuma ɗabi'ar mutum inda yana ma'azauninsa na mutum haka yake. Akwai Hudai'a, wani mawaƙi da aka yi zamanin Annabi alaihi salam, ya ba da kisar wani balaraban ƙauye. Yana cewa wannan balaraban na ƙauye wataran yana zaune bai taɓa cin alkama ba tun da ike a daji ike, in ka gansu kamar dabbobi, da shi da matarsa da 'ya'yansa kawai farauta suke samu abinci. Ran nan sai ce ra'a shabahan wasu zalami, sai ga wani duhu duhu cikin daren magariba, magariba ta yi duhu, sai gano duhu duhu, fara'ahu, sai ji tsoro. Falan mara adaifan tashammara wa hatamma, sai ga ashe bako ne ita horiga wajensa, dare zai masa ya taho masauki, yana ganin bako ne sai hankalinsa ya tashi. Sai sai faqala haya rabbahu daifun wala qira, Ubangiji ga bako ya zo amma ba ni da abin da zan bashi. Wa haqiqa la tahrimhu tallailatan lahama, Ubangiji na roƙe ka da girman ka kakka haramta wannan bawan Allah naman da zan bashi. Yana cikin wannan rudewa sai ɗansa babba ji, sai ya ce da shi, baba aya abati izbahani, baba koma bayan gida ka kwantar da ni ka yanka ni, ka gyara naman nan ka yi masa abinci ka bashi, bai san ni ka yanka ba. Wa hayyi lahu du'man la ta'tazir bil udmi allazi tara yazunnu lana mala. Kar kai masa hanzarin da babu, watakila yana tsammanin za a samu a gurin mu, shi sai taho gurin mu, yanka ni ka shirya abinci ka bashi. To a irin yadda dan adam yake kenan, ba fa musulunci ma tare da su, amma haka ya ce masa dan ya yadda. Sai baban ya shiga damuwa, amma Ubangiji sai ya fanshe su kawai. Ana cin haka sai ga garke na bauna kawai ya taho, yana tawa kuri sai ya ɗauko kibiya ya rataya baka kawai, sai da kwari da baka sai ya bita. Babbar tana gaba, kutunkun yana tafiya, suna bi suna bi, sai da ya bari babbar ta gama shan ruwa ta koshi, tana tafiya da kyar da ya dubi kibiyar ne ɗinka mata suke ta kifi, sauran suka gudu. Shi ke na zo ya datse, aka ɗebo nama mai yau aka yi wa abincin, aka ba bako, aka yi komai. Sai ce wato kiraman qad qadaw haqqa dayfihim wa qad ganimu gunuman wa ma garimu gurma. Sun zo mutanen kirki, sun biya haƙƙin bako, sun ci riba ba su yi asara ba. To shi ne aka ce suna ce da dukiya, akwai yalwata babu, duk abin da ya zo bayarwa ake. Shi yasa nan ƙasar muna yara mun san kowane gida abinci ake a tukunya da murhu babba ai komai. Amma ƙabilun da suke zaune da mu sai muka ga murhunsu shine irin na garwa ɗin nan da ake sa masa langa-langa, a zuba gawayi, sai a ɗan ɗora ya ƙaramar tukunya a cikin ɗaki a ta dafa ba wanda ya sani. In an yi an gama sai ci kayansa shikenan. Me ga ɗaki ga ɗaki ma ba san ana yi ba, duk da ba mu san wannan ba saboda kurmusu ne da rowa. Amma yanzu ma sai aka ce wai gida da wa da ƙani uwa ɗaya uba ɗaya, sai matar wa ta gama abinci ba za ta ba matar ƙani ba ta ba 'ya'yan ƙani ba. Shi ma ƙani in yi ba zai wa 'yan uwansa ba, kowanne yana ganin kamar abincinsa ba wanda zai ci masa abinci.
In ka ɗauko ɗan uwan ɗanka ka kai gidan ɗan uwa, ko ƴaƴan ka kai gidan uwa, suka kwana biyu uku suka da gida, ɗan wata ɗaya biyu ka sake kai, sai ya fara faɗa, ni ba zan yi da ɗora mun nauyi ba. Mun riga mun kare, mun sare a zuciyarmu. To masu tsoron Allah yunfiquna fis sarra'i wad darra, a cikin yalwata da kunci duk ciyarwa suke. Annabi alaihi salam da ya je Madina, ko cikin gari bai shiga ba, yana Quba yake cewa ayyuhan nasu afshu salama, ya ku mutane ku yada sallama, wa adimu da'ama, ku ciyar da abinci, wa silul arham, ku sada zumunci, wa sallu bil laili wan nasu niyam, ku sallah cikin dare lokacin da mutane suke bacci, tadkhulul jannata bi salama, za ku shiga aljanna cikin sauƙi. Amma duk sai muka ajiye. Kai ta kai dan da zaka haifa ma yanzu an saka masa kyashi, kun je asibiti ana ziga ku kar ku haihu, a kafofin yaɗa labarai ana ce kar ku haihu saboda ɗan ku zai ci muku abinci. Mun zama sararru. An manta da cewa ba da baki da ciki yake zuwa ba, yana zuwa da ƙwaƙwalwa mai tunani, yana da zuwa da ido guda biyu, yana zuwa da hannu guda biyu, yana zuwa da kunne guda biyu. Kowannen su ala ce ta yin ilimi wadda dan adam zai nemi abin duniya, kuma yana da kafa da za ta ɗauke shi daga nan ko lantsan dan ne za ta iya kai shi ya nemo abin duniya. Sai a ce kar ka haife shi, kar kai kaza, in ka haife shi zai ci maka abinci, zaka ɗinka masa tufafi, zaka sha wahala. To mun fita daga cikin siffa masu tsoron Allah muddar muka yadda da wannan. Saboda haka Allah ya gaya mana yunfiquna fi sarra'i wad darra. Sannan sai ce wal kazimin al gaiza, masu haɗiye fushi, ba masu kullatar mutane ba, a yi musu kan karasi na itace. A in aka yi masa abun zai haɗiye, ba zai faɗa ba, ba kuma zai kullaci mutum itare shi a gaba ikirama ba. Kazimin al gaiza, sun haɗiye fushin, bai ce ba su da fushi ba, ba faƙidin al gaiza ice ba, suna da fushin amma sun fi ƙarfin zuciyarsu. In abin ya taso sai su fi ƙarfin zuciyarsu, mallaki kansu, su haɗe wannan fushin. A nan jarumta take da ƙarfi, domin Annabi alaihi salam na ce mana laisa shadidu bis sur'a, shi jarumi mai ƙarfi ba wajen kokawa ba ne dinga kai kai kowa ƙasa. Sai ce innama shadidu man yamliku nafsahu indal gadab, mai ƙarfi jarumi shine wanda yake mallakar kansa lokacin da ya fushi. To in sun fusata sai su haɗe fushin, in sun haɗe ba za su kullace ka a gaba su far maka ba. Allah ce wal afina anin nas, kuma sai su yi mutum afuwa. Sannan sai ce wallahu yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu kyautatawa. In suka zo ibada za su yi kamar Allah yana ganin su ko kamar suna ganin Allah. Sannan idan mu'amala ta haɗa su da bayin Allah, ko da tsuntsaye ko dabbobi, to ba za su uzura musu ba, za su yi musu izaya ba, za su yi musu mu'amala irin ta mutumin kirki. So bayan Ubangiji ya ce wal afina an nasi wala yuhibbul muhsinin, sai ce wallazina idza fa'alu fahishatan, su ne wa'anda in suka aikata mummunan aiki, ɗanyen aiki, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu ta hanyar aikata munkari, zakarullaha, sai su yi masu suna Allah yana jin su yana ganin su, sannan yana jiran su, akwai ranar da zai tara mutane ya musu hisabi akai. Fastaghfaru li zunubihim, sai jikin ya kama makyarketa, sai su kama neman gafara a gurin Ubangiji ta wannan laifin. Sai Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna. Duk zunubin da suka yi ba sa nacewa su gaba da yin sa, da sun gane zunubi ne sai su tuba, ba kuma za su sake yin irin sa ba. Amma idan mutum zai zunubi bai tuba bai ci gaba da yin sa, to ya zama mai israri, ya fita daga cikin sufar da ake so. To wannan shi ma ina ga sufofin suna da yawa, zan tsaya iya haka. Sufofin da Qur'ani ya bayar da kuma wanda sabon Annabi alaihi suka bayar, wanda in an sun fita da su, su ne ake samu, su ne tsoron Allah. To sai gaba ta uku, ita ce ta ƙarshe, shine hanyar da za a bi a samu tsoron Allah din. Hanyar da za a bi a samu tsoron Allah ita ce Ubangiji yake faɗa, kazalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wa sarrafna fihi min alwa'idi la'allahum yattaquna. Shine alqur'ani. Duk wanda zai karanta alqur'ani da basira, yana da imani, dan shi qur'ani baya amfani sai kana da imani. Sabon Annabi alaihi salam suka ce Ubangiji imani yake fara basu kafin ya saukar da qur'ani. Wannan baiwar da Allah ya musu kenan, sai da ya ba su imani sannan ya saukar da qur'ani. Saboda haka idan qur'ani ya sauka, za su ga abin da ya ce halak za su yi, wanda ya ce haram za su bari. Yace amma wanda Allah ya ba su qur'ani kafin imani, idan qur'ani ya ce wannan haram ne ba za su bari ba, in ya ce wannan halal ne ba za su riƙe shi su ba. To saboda haka qur'ani sai an sami imani, shine tushe.
Shine harsashin gini, sauran ayyukan kuma ga baki ɗaya su ne ginin da za a ɗora a kai. Saboda haka Ƙur'ani karanta shi, kamar yadda Annabi alaihi salam ya faɗa, ya ce zuciya tana tsatsa. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, me maganin tsatsar? Sai ce karanta Ƙur'ani. Saboda haka a karanta Ƙur'ani domin Allah, gwargwadon abin da mutum ya iya. In ya haddace ya sauke, ya dinga yi a cikin kwana 7 yana hatama. In ma bai sauke bai dinga karantawa gwargwadon yadda ya iya. In dare ya yi, aƙalla mutum ya dinga karanta aya 10 ta Ƙur'ani. Allah ba zai sa cikin gafalallu ba. In kwa zai dinga karanta aya 100 a kowane dare, zai zama daga cikin ƙanitu na masu ibada. Ubangiji zai sa cikin wannan. Sannan zuciyarsa za ta dinga wankewa, datti zai dinga fita, sannan shaidan zai dinga nisa da gare shi, sauran shaidanu za su dinga nisantarsa, kuma Allah zai ba shi lafiya ta jiki ya kuma ba shi lafiya ta imani. To riƙe karatun Alƙur'ani da gaskiya yana taimaka mutum ya samu tsoron Allah. Sannan hanya ta biyu shine shiriya. Mutum ya tashi tsaye ya dinga neman shiriya ido rufe, duk inda ilimi yake ije nema ina ne abu daidai, wanne ne abin da ba daidai ba. To Ubangiji ya alƙawari wanda duk ya samu shiriya, wallazi na hatadau, ya ce zadahum hudan, wanda duk suka nemi hanyar shiriya Allah zai ƙara musu ya sanan wa atahum taqawahum, sane ba su tsoron Allah. Amma ita shiriyar ba ta samuwa sai mutum yana da siffofi kamar shida. Samuwarsu in an yi iya ƙarfi to shiriyar ta samu, tsoron Allah zai shiga. Su ne wanda Allah ya faɗa cikin Suratul Muminun, sai ce qad aflahal muminuna allazina hum fi salatihim khashi'un. Khushu'a a cikin sallah, lokacin duk da kai aka ce Allahu akbar, to ka zama ka yanke wa duniya, ka tabbatar duk abin da ka faɗa Allah yana baka amsa. Kana jin wannan sallah ita ce sallar ka ta ƙarshe, daga ita ba za ka sake ba, sai dai kana kabari ka jiwo kiran sallah. To wannan in ka yi, duk tunanin duniya zai fita. Kana duba abin da kake da halan da kake ciki, kana kawowa a ranka cewa kiyama ce ta tashi, yanzu a gaban Allah kake, tuhumar ka ake yi, da maka da hagun ɗinka kana jin wuta ce da aljanna. To da haka za ka yi in kai ruku'u, ka ji cewa a fadar Allah kake, abin da ake nema a gurinka kai gaisuwa. Saboda haka a ce a ruku'u ba a karanta Qur'ani, tasbihi ake domin gaisuwa kake. In ka ɗago ka ce sami Allahu liman hamidahu, Allah ya karɓi addu'ar da ne a cikin Fatiha. In liman ne kai na bayan ka sai ce to madalla, Allahumma rabbana lakal hamdu. Ka yi masa godiya, an gode zai ƙara. In ka tafi sujada ka ɗora goshinka sai ka ga cewa a fada kake, an ce ka faɗa abin da kake so. To sai ka gane wannan fadar mai ita baya karewa ya bar masarautarsa. Duk wani basarake yana mutuwa ya bar masarautarsa ko ya zama murabus. Wannan ba zai mutu ba zai zama murabus ba. Duk wani mai mulki tsare shi fadawansa suke yi da makamai, shi ko yujiru wala yujaru alaihi, shi ke ba kowa kariya, ba mai ba shi kariya. Don wani mai mulki makusantanta ne suke ɗawaina da shi wajen yi masa abinci, a yi masa girki. Shi ko wannan da ka saka goshinka a gabansa, yudi'imu wala yudamu alaihi, shi ke ciyar da kowa, shi ba mai ciyar da shi. Sannan duk wanda yake so a kawo, masu mulkin duniya sai sun amfani da 'yan rahoto an buga hotuna. Shi ko duk wanda yake so a kawo masa, mala'ikan ɗaukar rai kibta ido zai kawo masa shi. Saboda haka shi a gurinsa babu abu na jahilci, akwai yalwata, akwai kyauta, akwai ilimi. A lokacin da kai sujudan nan ka tabbatar akwai waɗanda suke roƙon Allah kyauta ba lafiya, akwai wanda suke roƙonsa gafara, akwai masu roƙonsa muƙami, akwai masu roƙonsa dukiya, akwai masu roƙonsa haihuwa, akwai masu roƙonsa aure, akwai sunan. Amma ba a sha a dakata sai wane ya gama sannan wane ya shigo. Duk mai mulkin duniya ana gana da shi sai sauran su zauna. Shi ko wannan da ka saka goshinka a gabansa ba buƙatar cewa sai an gama da wane sannan wane, a lokaci ɗaya ake. Kulle yawmin huwa fi sha'an, yana biya wa kowa, baya kuskure ka roki dukiya ya baka mulki, baya kuskure ka nemi ɗa kuma ya baka wani abu daban. Duk abin da kace kana son aka yanke haka za a yi. To saboda haka gaban ka ya faɗi, ka tabbatar a gaban mai iko kake, wanda ba wani abu naka da ke boya a gurinsa. In ya riga ya yadda da kai ka gama arziki, in ya fushi da kai ka gama tsiya. To wannan shine sallah.
Shine allazina hum fi salatihim khashi'un. Idan mutum yana jin wannan, to wato daure-daure da kulle-kulle na duniya za su fita lokacin da kai kabbara. To sannan sai ya ce wallazina hum anil lagawi mu'ridun, su ne masu kaucewa lagawu. Lagawu shine duk abin da yake baɗili mara kyau. Shine malamai daga cikin masana tafsiri suke cewa hatta maganar auratayya, kalmomin da suke ɓaro-ɓaro na harkar aure su ma ba a da dinga faɗarsa a fili ba. Saboda haka mutum ya zauna yana batsar baki, ko mata sun haɗu a junansu suna faɗar mu'amala da suke da mazajensu, wannan ya saba wa ƙa'ida ta shiriyar Ubangiji subhanahu wata'ala. Kowane abu saka ya shi ake yi. Shine wallazina hum anil lagawi mu'ridun. Sai ce wallazina hum lizakati fa'ilun, su ne masu ba da zakka, zakayin ta suke yanda Allah yake so, wadda in an yi ta za ta fidda musulmi daga cikin kunci da kangin da suke. Sannan kuma ma ce wallazina hum lizakati fa'ilun, sai ce wallazina hum li furujihim hafizun, su ne mazansu da matansu ba sa zina, ba sa maɗigo, ba sa umaira, ba kuma sa luwaɗi. Wannan al'aurar sun san amana ce, saboda haka suna tsayawa tsayin daka su kare ta. Duk wani abu da zai zo shi dan ya shiga a biya buƙata ba inda Allah yake so, ba za su taɓa yadda ba. Shine li furujihim hafizun. Sai ce illa ala azwajihim, in mace ce sai mijinta na aure, in namiji ne sai matarsa ta aure. Aw ma malakat aymanuhum, in maza ne ko kuma abin da damarsa ta mallaka shine kuyangi, idan akwai kuyangin. Ta ce fa innahum gairu malumina, wanda duk ya tsaya a haka ba abin zargi ba ne. Amma fa wani ta gawara a zalika fa ulaika humul adun, wanda ya tsallake wannan, mace ta je ta biya buƙatar sha'awa da wani mutum ba mijinta na aure ba, ko shi namiji da wata mace matarsa ta aure ba, Allah ce waɗannan a gurin Allah su ne 'yan ta'adda. To yanda ɗan adam zai yi iya ƙarfinsa ya raba kansa da zina, to mujahada ce. In wannan ta tabbata, to ya samu siffa wadda Allah zai taimake shi ƙara masa tsoron Allah. Sannan sai ya ce wallazinahum li amanatihim wa ahdihim ra'una, su ne wanda amana da alkawari suke kiyaye su sau da kafa, ba yanda za a ba su amana su taba. In ka kawo kuɗi ka ba su, ka ce wani ga ajiya, to yanda ka ba su haka za ka zo ka tarar. In ka ba shi yan naira dubu ɗari ɗari, da wani zai zo neman canji yan naira dubu dubu ya karɓa ka mai masa da su dubu dubu, ba za ka yi ba. Sai ai ajiya aka bani, ba ci aka yi bayar canji ba, balle kai karanta, balle bai zo ya ɗauka ba ka ce wani ya kawo kuɗi bai karɓa ba, tunda buƙata ta zo bari in taɓa. In ya zo ya magana ka dinga ɓata rai cewa dan na ɗauki kuɗin naka za ka yi wani. To duk mutumin da ya wannan ba shi da amana, ba shi da siffar da Allah zai taimake shi da tsoron Allah, sai ya zama ya riƙe wannan amanar. Shi yasa Az-Zubair ibn al-Awwami radiyallahu anhu, hawariyir Rasul sallallahu alaihi wasallama, a zamanin sa in ka kawo masa ajiya sai ce a'a, sai dai ka bar mun rance. Tun dan ajiya ce ba zan taba ba, rance ne ko sai in kashe in gararin gabana, lokacin da ka zo sai na biya ka. Sai ce to je karance, sai karɓa ya raɓe kuɗin sai kashe kurin, in ka zo nema a sai ya biya ka. To lokacin da ya zo rasuwa sai gaya wa ɗansa Abdullahi ibn Zubair, ya ce da shi ba abin da yake damuna irin bashi, bashi ya hau kaina, ana bi na abu ya kai wajen miliyan na kuɗi, saboda haka idan na mutu ka shaida ubangidana in ji ni ya biya min bashi na. Sai ɗan ya ce baba waye ubangidanka? Sai ce masa Allah. Sai ce to shikenan, sai tafi. A ranar ku a gurin yaƙin aka yi masa shahada. Sai mutane masu bashi ga su nan, sai wa'yansu zo su ce in kuna so mu yafe muku, sai ce ba ma buƙata a yafe. Ko ce mu rage abin da kuke kanku, a zauge rabi a biya rabi, ce ba ma buƙata, kowa ya nemi kuɗinsa. Wani dan uwansa ya zo ya ce me kuke da shi, nawa ake bin babanku? Ya ce 200,000. Ya ce duk abin da ya bari a duniya ba zai biya 200,000 ba. Ya ce ba mu gaya masa kuɗin sun kai miliyan 2 ba. Sai ce ku zo in taimaka in biya masa. Ya ce ba ma buƙata. Sai ce Maular Zubairu iqda an hudainahu, ubangidan Zubairu ya ce in roƙe ka ka biya masa bashinsa. Shikenan iya kalmar da ya faɗa, saboda ya riƙe Allah da gaskiya. Shikenan sai Allah ya amsa. Sai gona ta yi tsada, sai wannan shugaba gwamna ya zo ya ce a yankan mun kunya kaza, na saya kaza, wannan ya ce kaza, duk aka sayar. Dan gidajen da yake su duk da dashi aka yi musu danga. Akwai gida guda 10 11 a Madina, yana da guda biyu a Misra, yana da ɗaya a Kufa, ɗaya a Basara. Su kenan duk danga ce ta dashi. Ba wani gida ne mai tsada ba, amma sai da kuɗin suka kai, Allah ya musu albarka, aka biya bashin, aka shekara. Ya ce a zauna sai an je filin Arfa, aka yi shela duk faɗin duniyar musulmi, idan akwai wanda yake bin Azubairu ibn al-Awwami radiyallahu anhu bashi, ya faɗa a biya shi. Aka je Mina aka yi wannan. Da aka gama aikin hajji ya ce ba za a raba kuɗin ba sai wata shekara ta dawo. Ta dawo aka sake shela a Mina, aka yi a Arfa, aka warware. Ya ce ba za a biya, ba za a raba gado ba sai wata shekara ta da an zo aikin hajji. Aka je aka sake shela a Mina da Arfa, nan ma ba a samu wanda yake bin sa ba. Ya ce ba za a raba gado ba sai wata shekara ta zo. Sai da aka shekara 4 yana bincikawa ba a same bin sa ba. Abin da i saura aka raba wa iyalinsa shine miliyan 52,600. Kuma Ubangiji ko yau kai masa haka zai maka, domin shi ake kazalika na jizul muhsinina. Abin da yau sa ba ma samun taimakon Allah, ba mu yadda ba ne, ba ma bin sa yanda yake so. To wannan shine wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Sannan sai ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizuna, shine kiyaye sallah. An ce sabon annabi alaihi ko yaki za su, abokan gaba sukan ce mu ƙyale su sai lokacin sallah yayi, domin fahimci yadda suke son sallah yafi yadda suke son ƴaƴan da suka haifa. A nan sai mu far musu. To a nan ne Ubangiji ya fitar da tsarin sallar tsoro, saboda kar abokan gaba su far musu su cuce su. Kuma abin ya ci gaba ila mulki qiyamati. To wannan sufofin guda shida su ne ake nema mutum ya tsaya a kansu: jin tsoron Allah a cikin sallah, kaucewa batsa ta baki da duk inda ake batsa, in akwai dukiya a fitar da zakka, sannan kare al'aura, ba za a biya buƙata ta sha'awa ba sai a ƙarƙashin aure, sannan kuma kiyaye amana da alkawari, sannan kuma kiyaye sallah. Idan mutum ya samu wannan, yana daga cikin hanya ta biyu wadda Allah yake ƙara mutum tsoron Allah, ya tabbatar da shi a cikin masu tsoron Allah. To sai hanya ta uku shine kiyaye azumi. Ubangiji ya ce da mu: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna. Shi azumi abin da yake bar kenan ne, zaka riƙe shi to za a samu tsoron Allah. Amma shi azumin iri biyu ne, akwai saumul awam, akwai saumul khawas. Saumul awam shine azumin gama gari, mutum yana azumi baya ci baya sha, ba biyan buƙatar fata da fata, amma kuma bai daina yi da mutane ba, bai daina zagin mutane ba, bai daina gulma ba, bai daina tsugudidi ba, bai daina gutsuri tsoma ba. Sannan kuma hannunsa zai iya taba abin da Allah ya hana, zai iya ɗaukan abin da Allah ya hana, idansa zai kalli abin da Allah ya hana, bakinsa zai furta abin da Allah ya hana, kafarsa za ta taka ta je inda Allah ya hana, zai nemi haramun ya dura wa cikinsa. To wannan azumi ne na fikihu, ya yi azumi a hukuncin azumi ya inganta, amma a gurin Allah wannan azumin babu shi. Azumin da yake zama mai ma'ana shine wanda idan kana azumi bakinka ma azumi yake, kunnanka azumi yake, idanka azumi yake, hannunka azumi yake, kafarka azumi take. In an zo shan ruwa halak zaka dura masa cikin. Sannan kuma kana tsayin ɗayan abu biyu, kana fatan yanda ka kiyaye amanar Allah a azumi, karamcin Allah ya sa Allah ya karɓa azumin, ka ɗaura ɗamara a wannan daren kuma za ka gode masa saboda karɓa azumin da ka yi. Sannan kuma kana jin tsoro saboda jahilci a mazauninka na ɗan adam, watakila ka zame wani abu ya baka sani ba, Ubangiji ya rushe azuminka, to nan kuma za ka dage cikin daren wajen roƙon Allah gafara. To wannan shine in aka riƙe wannan azumin to yake zama tsoron Allah. Idan sallah ta kusa daga ya rage kwana 5, to kuma sai istighfari. Umar dan Aziz radiyallahu anhu a zamanin sa in ya rage kwana 5 ga sallah sai ya ce ai sakula to gwamnati a faɗa duk ƙasar musulmi a kama istighfari, saboda in an yi muwafaka azumin zai karɓi, Allah ya buga kowa tambari na tsoron Allah. Sannan in sallah ta zo ranar sallah ana jin tsoron saɓawa Allah a cikin wannan rana, domin duk wanda ya saba Allah a ranar sallah nauyin zunubin kamar ya saba Allah ne a filin alkiyama. To mu kuma idan sallah ta zo a ran nan ƴaƴan musulmi suke koyan zina, a nan suke koyan shan giya, a nan suke koyan shaye-shaye, a nan ƴan mata ake musu kaya na tsiraici su sa su fito da shi. Waye gari mun yi azumi kuma kurkure da bakin ruwa.
Shikenan. To saboda haka tsoron Allah yana cikin azumi in an kiyaye alfarman azumin. To sannan sai ibada. Idan aka riƙe ibadu tukuru ana yi, shi ma Allah yana taimaka tsoron Allah ya tabbata. Shi sa Allah ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaquna. A ji tsoron Ubangiji, a kiyaye shi, a bauta masa sau da kafa, ai ikhlasi wajen bautar. Dama in zaka bauta wa Allah kana so ta zama bauta, sai an samu abu uku. Abu ukun nan, na ɗaya, sai ka zama kana da imani. Duk kyakkyawan aikin da mutum zai, in ba shi da imani, kamar kawalwainiya ce. Za ka fita da rana a zamanin zafin rana, ka duba kwalta, sai ga ruwa male-male kamar kogi, amma kana zuwa gurin zaka tarar ba komai. Shi sa Allah ce, wallazina kafaru a amaluhum kasarabin biqi'atin yahsibuhu zam'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wajada Allah indahu fawafahu hisaba. Marar imani duk kyakkyawan aikinsa kamar kawalwainiya, kana zuwa gurin sai ka tarar ba komai. Hakan ya je lahira zai tarar aikinsa ba guda ɗaya da Allah zai karɓa. To ibada sai an sami imani. Sannan na biyu, ibada ba ta karbuwa sai da ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina. Ba a umarci kowa da bauta Allah ba sai ya tsarkake addinin dan Allah mutum yake, ba dan wani buri ba. Sannan abu na uku shine mutaba'a, sai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abun da ya zo da shi. Domin idan kana da imani kuma kana da ikhlasi, aikin da kai ba shi da ruwa da Annabi alaihi salamu, kuma ba Annabi alaihi ba shi da hannu akan wannan aikin, Allah ba zai karɓe shi ba. Saboda haka sai abin da ya haɗa siffa uku, to sannan yake zama ibada. In kai ibada da wannan siffofi guda uku, to Ubangiji sai hore mutum tsoron Allah. Wayannan hanyoyi a taƙaice guda huɗu su ne tsarabar da na zo da ita, wanda in muka kiyaye za mu samu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka a ƙarshe abin da nake so na ja hankalinmu, akwai abubuwa guda uku Allah kaɗai yake da su, ba mai su sai shi. Shiriya shi kaɗai yake ba da ita. Ya ce da Annabi alaihi salam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Saboda haka mu dage mu roƙi shiriya a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, mu roƙa wa zuri'anmu shiriya gurin Allah. Kar mu dinga tsine wa 'ya'ya, kar mu dinga zagin su, kar mu dinga barin su haka. Mu roƙi Allah shiriya a kanmu, mu roƙi Allah shiriya a 'ya'yanmu, mu roƙi Allah shiriya a kan al'ummar musulmi. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, taƙawa. Babu wanda yake ba da ita sai Allah. Don haka mu roƙi Allah ya hore mana tsoron Allah, kuma 'ya'yanmu mu dinga roƙon Allah, Allah ka yi wa 'ya'yanmu arziki da tsoron Allah, Allah ka hore wa zuri'anmu tsoron Allah. Shi ma abin da ya kamata mu kenan, dan ba mai ba da tsoron Allah banda Allah. Sai mu roƙe shi akan, mu roƙe shi akan zuri'ar mu, ko mu roƙe shi akan al'ummar musulmi. Sannan na uku, ikhlasi, yin abu saboda Allah, shi ma ba wanda yake ba da wannan banda Allah. Shi kuma ikhlasi wani abu ne sirri, mala'ika baya sanin sa. Duk ibadar da kai mala'ika bai sani ba, saboda Allah kai kowa dan shi kai ba. Wanda yake sanin wannan Allah shi kaɗai. Shi ma shaidan baya sanin ikhlasi, naka baya iya bata shi. Mala'ika baya iya ba da radan ikhlasi, sai dai Allah ce masa rubuta kaza. Saboda haka sanin sa sai Allah, ba da shi sai Allah. Naka mu roƙi Allah ya ba mu ikhlasi a cikin abin da muke, mu roƙi Allah ya hore wa zuri'an mu ikhlasi, mu roƙi Allah ya hore wa al'ummar musulmi ikhlasi. Wannan shine ya tsarabar da nake ɗauke da ita. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wannan ƙara jan hankalinmu dai mu ji tsoron Allah ɗin, mu kiyaye komai za mu yi, mu tabbatar mun san hukuncin Allah a ciki. Amma ina jan hankalin mata da maza cewa mu sani an ce mu bi umarnin Qur'ani. To Allah ya saukar da ayatul hijab, ayoyi na hijabi na tsari wanda suka shiga tsakanin maza da mata. Amma a yanzu al'ummar mu ta aje wannan ayar gefe ɗaya, ta soke ta. Ta ina aka soke? Duk inda mace take so ta je unguwa, za ta gamu da baligi, ba ta san shi ba, ba dangin iya babu na baba muharraminta ba, sai ta yi masa haka a babur ya tsaya ta hau ta tafi. Ta soke wannan ayar, ta gaya Ubangiji wannan ayar na daina aiki da ita, ba ita. Shi ma saboda zai ci abinci sai ya ɗauke ta ya biya, a biya shi kuɗi ya ci abinci, shi ma soke wannan ayar. Ya kamata mu kiyaye wannan. Sannan wata zahira da ta fito yanzu, mafi yawan mata bare da na yi lakca a wata santa irin wannan sun yi min kuka cewa wani fajirci ya so mu shiga cikin mazaje musulmi.
Idan ranar azumi ta zo, a cikin azumi da rana sai mai gida ce da matarsa sai ya biyan buƙatar aure da ita. Wataƙila bokaye ne da 'yan tsubbu suke bashi wajen yi kuɗi, wataƙila yake zuwa yi wannan. To ya kamata duk matar ta kuskura ta mijinta akan wannan, ta saba wa Allah, azuminta ya karye, kuma kafara ta hau kanta, kuma kafara ta hau kan mijinta. To saboda haka mu kiyaye wannan. Suna ƙara jan hankalin mata, ku yi wa Allah, ku masu zuwa makaranta ku dage ku raba mata da wata musifa ta same su ta zuwa gurin bokaye da masu zuwa tsatsibe tsatsibe. In an je gurin su ba sai wa mata abin da ya kawo su, sai sun fara fasadi da su tukunna, sannan kuma su yi musu wannan abin. Kuma ƙawaye ne suke cewa aje, ba buƙata kike so ta biya ba, ki ta biya, ba wani abu ai. Saboda haka sai kun ja hankali, kun dage, kun ɗora mata akan ka'ida ta jin tsoron Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan ku dage wajen ɗora mata akan sanin hukunce-hukuncen jinin al'ada da kuma sanin abin da ya shafi idda ta harkar aure, domin a daina yin aure da iddar wani bata gama ba, a je a aure a tafi gidan wani. Ina jan hankali akan wannan. Kuma ina ƙara jan hankali akan a yi ƙoƙari a koya wa mata yadda ake wankan gawa da yadda ake haɗa gawar kanta, a yi mata wanka a haɗa. Sannan a ilmantar da mata su san matsala idan mace ta mutu tana da juna biyu, ba a yi mata wanka a haɗa ta a binne sai in an tabbatar ɗan cikinta ya mutu. Idan bai mutu ba, yana motsi, mai wanka ta zo, to ta dakata ta gaya wa ahalin wannan gawa ɗan nan na ciki yana da rai, saboda haka ku ɗauke shi ku kai shi asibiti a cire ɗan a kawo ta in mata wanka. Wannan ita ce ƙa'ida ta shari'a. Saboda haka nake jan hankali a kula da wayannan abubuwa. Ina roƙon Allah ya sa mu cin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu
A cikin jahilci, sai daga baya kuma ya gane cewa abin da ya kuskure ne, to me matsayin wannan kafara?
Assalamu alaikum. A ba kowane zunubi ne yake da kafara ba ai. Ita kafara in kai rantsuwa zan yi kaza kuma sai ba kai ba, to shine kake kafara. Ko ba zan yi kaza ba sai kai kafara. Ko mutum ya yi wa matarsa zihari shine ke yin kafara. Ko mutum ya kisan kai bisa kuskure shine ke yin kafara. Amma sauran zunubai idan mutum ya yi, tuba yake. Ko misali azumi, shi ma ya karya shi da rana da gangan, to shi ke yin kafara. Amma sauran zunubai da mutum zai yi wani abu bisa jahilci wanda ba irin wannan ba, su tuba ake. Daga ran da mutum ya ce ya daina, Allah ya ga zuciya ta yadda ta daina, kuma ya ji rashin daɗi akan abin da yi, kuma ya alkawari ba zai sake nan gaba ba, ya ce astaghfirullah, shi kenan magana wannan ta wuce. Shi abin da ake kenan. Da abin da mutum ya ba mai kyau ba, zai daina shi, zai kuma yi alkawari ba zai sake ba, ba kuma zai dinga in ya tuno abin ba zai dinga jin daɗi ba, ko kuma ya ji mai irinsa suna ya ce ai ko yanzu shafar mai kuke, lokacin da muka yi amu namu ne ya fi. To wannan ya rusa ka'ida.